الآل وصحبه الكرام ذوي النبي. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. فإن تسألوني أنا حبيبي وسيدي فدا حبيب الله ما الغير ما وما، فوقتي وساعتي ضربت لذكره صلاة ومدح منه قد صرت جيلا. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إلا الله. فآثرت حب المصطفى دون غيره، ولو أم كلثوم ولو كان مريم، فوالله ما بالقلب حظ لغيره، فغير رسول الله ليس لتعلم. أشار إلى مسلم فسلام سرمدا، وإسلام مسك الماء أمساك ملأ. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. وإن قريشا أيبوا وسكروا وشق له ذا الجو وبدرا معظما، ورد له شمس وأيدى غروب. أنزل الحق مكما. الله وآدم عذبنا برميات كفي، فيا عجبا مرم نينا أتما، أتى الله أقوما بنور كوارك، وبالسيف يد الباد من كان أجرم. الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. يبيد علوم فائدة ومغنما، يبيد جيوش الليل دلال أرمرما. فأما هداه الأرض كرعا وداعة، فقرب وأجم أرشدا كل أمام. الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فأما هداه الأرض كرعا وداعة، فقربا وأجم أرشدا كل أماما. وأتى أتانا الدين والعلم والتقى، ولله شكر بالنبي مؤتما. وقد سار فينا المسلمون وعندنا أئمة علم صادقون تكرم. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. وفينا رجال سابقون وعندنا إلى كتاب ختم الآب كنز المتلسما، صلاة وتسليم على أحمد وآله وأصحابه صراط مكوى. الله الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Abinda za mu ci gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ya ƙare da Musa alaihi salatu wassalam ya dawo, akwai abun tambaya.
Wai shin annabi kam ya je ya dawo, ya je ya dawo dina ina yake zuwa ne? Kun Allah ne yake zuwa? Ko ina ne yake zuwa? Don da yawa daga cikin mutane suna zato koma wanda yake yi zai je kuma Allah ne. To kuwa Allah ba wajen yake ba. Allah yana ko'ina. Don annabi yana cewa la tufaddiluni bi Yunus ibn Matta fa innahu ra'a fi batni huti ma ra'aytu fawqa al-arsh. Yace kar ku fifita ni da Yunus ibn Matta, cewa ya ga Allah a cikin kifi kamar yadda ni sai da aka kai ni saman sama. Na je aka gwada min. Amma da ya je abin da ya gani a can din bai canju ba da abin da ya gani da yadda ya san shi Allah a ƙasa. Don haka ba ya je ganin Allah ba ne a wajen, kuma ba wajen Allah yake komawa ba. A'a, ko ya ce wa inna minna wa ma minna illa lahu maqamul ma'lum. Yace kowanne mu yana da maqamul ma'lum nashi. Maqamul ma'lum nashi Jibrilu alayhi salatu shine Sidratul Muntaha, bai iya wuce wajen. Kai kuma maqamul ma'lum naka shi ne wannan ƙasar. Idan an kai ka ƙasa ka mutu, an kai ka sama ka zama tsuntsu, baka iya zama. Muqamul ma'lum na ruwa na kifi a cikin ruwa ne. To muqamul ma'lum na Jibril na Israfilu shi ne sama na shida, na Azra'ila sama na biyar. Haka kowanne ne yana da muqamul ma'lum nashi, ba sa iya wucewa. Don haka shi annabi sallallahu alaihi wasallam na mala'iku gaba su muqamul ma'lum gaya na shi ne kursiyu. Shi annabi kuma muqamul ma'lum nashi shi ne lahul mahfuz. Idan ya koma lahul mahfuz sai ya gani an rage biyar ɗin nan, sai ya dawo ya sake an rage, ya sake an rage, har aka zama biyar. Wannan wajen da ya je kenan. Ita siratul ita lahul mahfuz kuma ba Allah ba ne, halitta ne cikin halittun Allah. A shine makamin malum nashi. Don haka kar ku zaci wai ya koma gun Allah ne don wai Allah ya rage mishi, ba haka ba ne. Wannan ɗaya kenan. Biyu, annabi ya tafi Isra'i da Miraji da jikinsa ne, da jikinsa, da in ruhi ne da Qurayshawan nan da ba za su inkari ba, ba za su Musa ba. Kana iya kana nan ka yi mafarki kana Madina ko kana Makka, wannan din ba za su yi musu ba. Amma ya tafi da jikinsa, ba wanda ya tafi da jikinsa kuma a dukkan annabawan su banda shi. To wa'annan su din ne a taƙaice za mu rage don mu samu tafi a cikin karatun namu a batun Isra'i.
لذاك سرى والفرش موضع نهله، ومن هيبة قد ثنى عنه خرت، فصار يشوك الحجب دون مزاحم ولا هاجم إلا تسنى له لتو دنا فتدلى دون كيف، فإنه تقاصر عن هذين كالجبروت، وسر سرى للسر بسر وحده، فما ثم إلا الحق والسر له.
Lizaka don haka sara aka tafiyar da shi, an tafiyar da shi, wal farshu shi din ne shimfiɗi shi ne sammai suka zama maudu'un ali wajen takawa ma'ana ya wuce wajen. Wa min haibatin kadin sana anhu hirritu, hirritu shine Jibril alayhi salatu wassalam, don tsananin kuwa na zati, don ita daga Sidratul Muntaha zuwa ƙasa iya inda halittu suke kenan, da mala'iku da duk wani abu, duk daga Sidratul Muntaha ƙarshen inda dukkan wani halitta yake, shi yasa aka ce sitra. Duk wani abin da ya taso daga sama inda yake sayawa kenan, duk abin da ya taso daga ƙasa zuwa sama to iya inda zai saya shi din ne Sidratul Muntaha. Ayyukanmu da kome da kome namu iya inda take zuwa Sidratul Muntaha ne. A waje wannan Sidratul Muntaha annabi da ya je ya ga itace ɗin na Sidratul Muntaha ɗin Haskenta ya haskaka, ba zai yiwu ba idon nan ya gane ga yadda yake, don kowane kifta ido yana jujjuyawa. A ƙarƙashinta akwai koruma guda huɗu, kogi kogi guda huɗu, guda biyu zahiri, guda biyu baɗini. Guda biyu zahirin su ne kogin Furat da kogin Nil, wannan da suke ɗaya yana cikin Iraq, ɗayan kuma yana Misra. Wayannan daga Sidratul Muntaha suka sauko. To kuma guda biyu koguna ne na aljanna, aljanna suke tafiya baɗi nan kenan. In tashin kiyama ya yi, wayannan kogunan guda biyu za su taso su koma cikin aljanna. Ɗayan ya zama itace kogi na zuma, ɗayan kuma kogi na nono, laban. To wayannan guda huɗu kenan. Duka gaba ɗaya za su koma cikin aljanna. Wayanda suke nan duniya a yau, idan duk wanda annabi yake cewa duk wannan da ya ɗebi sami ruwan ya sha ko ya riƙe wa ‘ya'yansa, zai samu kwanya sosai. Wayannan kogunan duka suna ƙarƙashin wannan Sidratul Muntaha. Wannan shi ɗin ne a Sidratul Muntaha. Shi ne sai yake cewa da suka je Sidratul Muntaha, hirritu shi fasara. Da na fata dalla ya kusata, ya ƙara kusanci, ba da yaya yake kusancin ba. Innahu taqasara an hazaini kan jabarutu. Ma'ana ita jabarutu ta ƙasa, shi ita alimul mulki da malakuti ɗin nan, wayannan alamai nan guda biyu wadda muka faɗa na fari, wai sun taƙasara an hazainika ɗin nan suna yana koma wayannan biyun, shi din ne mulku wal malakutu, shi din ne alimul hissi wa alimul anwar. Wayannan din suna ƙasa da jabarutu, shi din ne shehu yake nufi. Ita jabarutu ita ce sake sama, ita jabarutu tana daga Sidratul Muntaha zuwa kursiyu, duk wayannan su din ne jabarutu. To suna ƙarƙashi, suna ƙasa. Shi alimul mulki daga sama ɗaya ne zuwa sama na bakwai. Alimul jama'a malakuti, alimul mulki kuma daga sama na ɗaya har zuwa ƙasa ta bakwai. Wannan su din ne ai jabarutu, wai hazainika ta ƙasar an jabarutu. So ka sun je ƙasa da jabarutu, ma'ana jabarutu yana saman su. To annabi ya wuce har wajen nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka a sai idan har ka je wajen ba zai yi ba ka wuce da wannan jikin. Don annabi sai ya koma sirrinsa.
Sirru.
Fa sirru, don haka sirri shine annabi. Sara ya aka tafiyar da shi lissirri domin ya je ya nasu da sirrinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda dama sirri ɗaya ne. Sirri ɗaya ne, dama ya tafi don ya samu nasuwa da ainihin sirrinsa. Wannan ne sirrinsa, hakikatu Muhammadiya. Ya je ya shiga, dama bai yana nan gangan. To amma yanzu ya je ya koma gaba ɗaya. Jikin da kome ya koma ya zama to shi sirrin. Don haka ya je ne don ya nasu ya haɗu da sirrinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fama samma babu kome a wajen illa alhaqqu, sai halara zati. Don hakikatu Muhammadiya ana ce da ainihin mutlakin zati. To, mene ne wannan haƙƙu ne ya ce sirru lahutu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sirru lahutu. Sirru lahutu ai shi din ne tajalliyat, ka san qul huwallahu ahad. Wannan haqiqatul ahmadi. To, wahadiyati, akwai ahadiyati, akwai wahadiyati, akwai wahidiyati. To, wahadati shi din ne haqiqatul muhammadiya. Shi din ne ainihin sirrinsa. Shi din ne haqiqatul muhammadiya. Shi a wajen ne ya je wajen kawai. Sai ya narke ya zama babu. A wajen ne don shi ya ce wahada, shi ya ce ai shi kaɗai ne. Ba ya je wai ya je ya haɗu da Allah wai shi sirri ba. A babu. Ya je ya shiga ne sirrinsa. Ya nasu da shi, ya tabbatu a ciki. Shi ne kawai. Duk wanda ya gani cewa fasiru sara Bisirri lissirri wahdahu, wato ta yaya wahdahu? A dama ai ya je ne don ya nasu. Wannan lissirri ɗin nan nasuwa ce, ba wai yayi asiri ba, ya asiri da wa? Babu, don ya nasu bi sirri, da sirrinsa. Wanne ne sirrinsa? Hakikatul Muhammadiyya. To wanne ne wannan shehu ya ce a can ɗin nan ba kome illa sirru lahu, illa alhaqu wa sirru lahutu. To dama ai na faɗa muku, duk wani abin da yake ƙasa da Sidratul Muntaha, samansa duka haƙu ne. In sun yawa ana ce da su haƙa'iku, in sun dawo ƙasa sun zama halku. To daga sama Sidratul Muntaha zuwa ƙasa a halaik ne, halittu ne. To sama da shi sai ka narke ka zama haƙu. To in ka zama haƙu, ina ne ya je? Ya tafi ne don ya nasu, ya haɗu da ainihin sirrinsa. Shi ya sa mala'iku suka gane don ko ina ma sirrinsa ne. Da yadda ya soma attahiyatullah, azakiyatullah, daibatu salawatu lillah, assalamu, shine sai Allah halara ta ba da amsa. Ta ce, "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah." Allah ne ya ba shi amsa wannan. A wajen sai Allah ya sake, annabi ya sake magana. Yake cewa, "Assalamu alaina," ya tuna da ku a lokacin ma a wajen fa. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sal," duk wayannan mutane kirki irin wayannan gaba ɗayan su Allah ka samu ciki. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sal." Shine sai mala'iku suka ji. To a ka ce inda Allah babu kowa, babu komai, babu duka halitta kuma mala'iku suka ji, ta yaya? A'a, ai ya shiga sirrinsa. Yayin da shi ya shiga sirrinsa, dukkan halitta sirrinsa. Hakikatu Muhammadin komai. Da haka wajen sai mala'iku suka ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah." Mala'iku ne suka faɗa, wai mun shaida babu kowa banda Allah, kuma mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kadai bawansa. Annabi, mala'iku ne suka faɗi wannan. Wannan shine tahiya. Shi din ne in ka bawa in ya zo sallah, to sallah sirru ne cikin asrarullahi. Yana daga cikin wayannan abubuwa guda biyar ɗin nan. In ka ga kana da tsayawa, kana da ruku'u, kana da raf'u mina ruku'i, kana da sujada, kana da raf'u mina sujudi. Wayannan guda biyar ɗin ne, su ɗin ne haratul hamsi. To wayannan su ɗin ne abin da tafiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam Isra'i da Miraji a taƙaice.
To, ya yi kyau. Ya yi kyau, ya yi kyau, ya yi kyau. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna tare, ba mu taɓa rabuwa ba. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Yara na.
Wala sukar. Don sukar ne? Don sukar?
Amin. Ya zube a nan.
Shayi.
Ai mutane suna ganin ya je wai don ya ga Allah, ba shi ba ne. Sara li sirri bi sirri ba. To ya je ne ya nasu da kansa, ya shiga halararsa, ya fahimci halararsa. Soko wa sirru lahutu.
Ai na ce gara mu gaisa. Wai muna da muna ci.
Hala, Halifa, kai ka zo? Ayya, na yi murna, na yi murna, na yi murna, na yi murna. Ai, na ga ka kana shigowa. Eh? Ka zauna, ka zauna, ga shi, ga hannu, ga hannu. Ga hannu, ga hannu, ga hannu. Eh? Eh, zan ƙarasa. Eh, zan ƙarasa. Eh? Lissirri. To, ku kawo mu ƙarasar ruwa. A ina muke? Mu ƙarasar wannan kawai. To, a shi ne za a yi? To, a dasina. To, ka karanta. Ya ce, ya abun mamaki min mar'a, na abun gani a wajen nan, wa masma'in da abun ji. Abun mamaki na mar'a ko? Abun mamaki na gani, ya ce, fara'aitu sauta Abi Bakarin. Fara'aitu sauta Abi Bakarin ya ƙulu, ifuna wa rabbuka yasalli. Ka sai a nan, a ba sami ba. Ra'a. Wai ya gani sautin Abubakar yana cewa sai a nan. Ana ganin sauti ne? To gashi nan. Kaga shi ne cewa ya ce faya, mene? Faya lahu min mar'a wa masma'in. Ya abun mamaki na abun gani. Wa masma'in kuma ji. To, shi ne ai, mun yi a tun farko a can ai. Ya ce ya abun mamaki na abun gani. Ka ji, ka gani wai magana. Kuma ka gani magana har ka gane wani Abubakar ne. Ka yi abun mamaki ne. Ko yaya? Wa masma'in kuma ya ce da abun ji. Abun ji shine abin sauti na su aklam ɗin nan, sarihil aklam. Ya ji su suna ta maganganu iri-iri, suna waƙa, waƙa wanda ya fi Indiya daɗi. Ba Indiya yana burge ku ba, masu zikiri Allah kuma zikiri yake burge su ba. To, in ya je can ya ji muryan da ya fi kowanne daɗi. Kaga ai abu mamaki ne. Abu ne wai za a hore ka, Shehu Sharif, zai ka je ka yi kaza, ka zo ka kwana maulidi, ka zo ka yi kaza. Duk wannan abubuwan suke amma a waƙance. Kaga abu mamaki ne. Ko yaya? To shine Shehu ya ce, fa ya laka min mar'a hunaka wa masma'in a wajen nan. Hawahu wanda annabi ya mallake su gaba ɗaya. Eh? Eh, masoyin Allah. Duk manzanni ba wanda aka bashi. Dukkan annabawan gaba ɗaya ba wanda aka bashi. Banda manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne wanda ya wuce al'arshi. Ya wuce al'arshi har ya je gun Sidratul Muntaha, ya je su al'arshi, ya karabina, alaman baƙina, alaman zatina, alaman shamsamati, ardu shamsama. Duk wayannan a wurare, dama shi sai na Jibril alaihi salatu wassalam yake cewa ai gaba ɗayansu sama da su halarori 70,000 ne, ahlul kashfi suka ce 300,000 ne. To kowanne ɗaya kaga sama bakwai shine alam ɗaya, halara ɗaya, ƙasa bakwai ɗaya, kursiyu ɗaya, al'arshi ɗaya, alam, ɗawul ahadar ɗaya, ardu shamsama ɗaya. To haka nan za ka irga har 300,000. Kowanne kuma in ka ji taurinsa, girmansa da sauransu. In ka ɗauki al'arshi da girmansa da komai, in ka jefa cikin ardu shamsama, kamar ka ɗauki zobe ne ka jefa duniya. So shi ma in ka ɗauka ka jefa shi a wani wuri haka. To su ɗin 300,000 ne. Gaba ɗaya annabi sai da ya wuce su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk annabi ya wuce su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka yi mamaki ka ce, a'a, A wannan lokaci awa ɗaya kamin rana ya fito ya dawo. Ya aka yi? To za ka yi mamaki, ka yi mamaki na telefon wanda arne ne ya yi shi. Yanzu ka ɗauka ne kana magana da Amerika. Yaushe ne ya je? Wai annabin kenan ba zai iya tafiyan can ba. Iskan ɗin da ba da iska ne ba, to light ita hasken na tafi ma iskan gudu. 90 million 92 take tafiya a second. To idan haske yana tafiya a wannan halin, yaya annabinka wanda shi ne a hasken ma da shi aka yi, wai ba zai tafi ba, in ba jahilcinka ba. Zai wuce haka. Ga inda ya je kenan fa.
أين طوى؟
Wa ina duwa, wai ce to ina masallacin duwa, to inda Musa ya yi munajati da Ubangiji. Wa ina duwa, wa ina kalimuhu, ina kalimullahi shine Musa, ina yake? Wanda sai da ya je da kafansa ya taka ya je abin nan Jabalul Duwa, ya je ya zauna a wajen da Allah ya mishi magana. Kaji inda maza suka tafi. Aha.
وأين الذي ناجى ومسجده؟
Wa ina allazina ja, ina wannan da yayi munajati da Ubangiji, wa masjidul hutu, shi ne Yunus ibn Mata. Allah ya ce to ai ya ce laula kana musabbi, laula kana min musabbihin la labisa fi bani ila yawm al-qiyamah. Yace ba don ya kasance yana cikin wa'anda suke tasbihi ba, da za mu bar shi a cikin kifin nan har abada yayi ta tasbihinsa. Yace la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kaga yana ai hidabu mushahada ce. Ya ga Allah ne ya faɗa Allah haka a cikin abin nan. Annabi yake cewa kar ku fifita ni da Yunusa, don shi a cikin kifi ne ya ga Ubangiji. To ni kuma aka kai inda babu komai komai. To shine shehu yake kwatance ina wayannan da suka ce wai su yi magana da Allah. Kaga ina wani wuri ne suka yi da shi. Aka yi shi Ibn Arabi Hatimi yake cewa Allah yana ko ina, amma abun mamaki idan ka je fada, ka je sarakai, ka ga wannan masu jajayen hulunan nan, masu jajayen raunan nan, suna riƙe da takuba, bindigogi suna riƙe da shi. Ka saga ka zo gaban sarki, yaya haibansa da kurjininsa yake? Ya yake da wanda in ya fita shi kada yana tafiya ka gan shi sarki daban ne. Ai zai ya canju ne? Bai canju ba, amma kwarjinin da komai. To shine bambancin annabi da sauran. Shi ya je fada ne. Alayhi salatu llahi summa salamu, salatin Allah da manzonsa sun tabbata gare shi. Da wannan salatin da taslimin na Allah ya sahala mana, ya sawwaka mana arzuka da aishu da rayuwa, wal da abinci. Allah ya yi mana duka. Allah ya yi mana duka. Allah ya yi mana duka. Da salatin Allah da salaminsa sun tabbata gare shi.
فتشرق من أنواره الغر ناسوت.
Gurru nasutu, gurru ai haske ne, nasutu kuma a wayannan abin kasif, duk wayannan da suke abin nan. Yace kuma kaka Allah ba ya ce Allahu nuru samawati wal arda, to ardu ƙasa nuru ne Allah ya ce. Koya to ka ce da shi ba haske ba. To a sai duk wayannan da kai da ni da kowa da kowa nuru ne. Ko yaya? To ya ce mu dinna Allah to shirgu, Allah ya haskaka mu gaba ɗaya da salatin Allah da manzonsa da aka yi mishi.
عليه مع الآل.
Alaihi ya tabbata ga annabi da iyalansa masu girman daraja da sahabbansa.
صلاة من الرحمن والرحيم.
Salati daga Rahmani shine Allah tabaraka wa ta'ala, warrahamutu shi ne bayin Allah masu tausaya bayi.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان
كريم يا في كثير من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allah ya saka da khairan. Allah ya amfanar da mu daga waɗannan
kalmomi. Dai.
Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah. Akramakallah, mi cuɓoto.
A'a.
Mo cuɓi am ne yamɗa, akramakallah.
Moy?
Mo cuɓi am.
Kay. To welay.
Na'am.
A welay. Dole a yaha. To amma na a wolwan ko seɗɗa?
Na'am.
Ko a wolwan ko seɗɗa?
Woodi ni ɓe kasida
Fulfulde. To ɓe waɗa le hedde.
Kuma akwai minti 2 da zai faɗi kalma. In yana kusa zai faɗi 'yan kalmomi kafin ya bar zawiya ya koma inda ya fito.
No jam, jam, no sanu sosai, sosai.
Ina Halifa Algoni Mustapha.
Sarki daga sarki, sarki bawan sarki, sarki amanar sarki, sarki a fadar sarki, sarki ka iya sarki, sarki mai naɗa sarki, sarki mai ɗaga sarki, sarki mai wanke sarki, sarki mai shafa sarki, sarki mai goge sarki, sarki sarkin tsarki, Annabi sarki mai tsarki, Sayyidu Sada. Salati na roƙa Rabbu, salatin da ba irin shi, ka yi ka ƙara, Rabbu kai ta maimaita shi, adadin numfashin duk abu mai numfashi, tun na halittun farko da na yanzu da halittun ƙarshe, nan ka shiga shi, shi shi kaɗai da babu irin shi, Sayyidu Sada. Wannan wanda ya ganka da idanansa na goshi, wanda ya ziyarce ka kuka gana daga kai sai shi, Allah ka ba shi kai, shi ma ya baka shi, ya tafi a kai, kai ma ka tafi a shi, ya ƙare a kai, kai ma ka ƙare a shi, ya narke a kai, kai ma ka narke a shi, ya cika da kai, kai ma ka cika da shi, ya damu da kai, kai ma ka damu da shi, ya zo da kai, kai ma ka zo da shi, ya bayyana ka, kai ma ka bayyana shi, kake kai, shi ma yake shi, ya zama kai, kai ma ka zama shi, Sayyidu Sada. Kai shi ka zaɓa, shi ma kai ya zaɓa, kai shi ka karɓa, shi ma kai ya karɓa, kai shi kake so, shi ma kai yake so, kai shi kake ji, shi ma kai yake ji, kai shi ka nuna, shi ma ya nuna, kai shi ka sani, shi ma kai ya sani, Sayyidu Sada. Ya amince ma, ka amince mai, ya hidimta ma, ka hidimta mai, ya yarje ma, ka yarje mai, ya miƙa ma, ka miƙa mai, ya riƙe ma, ka riƙe mai, ya cika ma, ka cika mai, ya tsaya ma, ka tsaya mai, ya faɗa ma, ka faɗa mai, ya matse ma, ka matse mai, ya narke ma, ka narke mai, ya yi ma, kai ma kai mai, Sayyidu Sada. Mai yankawa da haɗawa, mai kasawa da rabawa, mai ƙarawa Da ragewa, mai shayarwa da ciyarwa, mai ɗorawa da sauƙewa, mai shigarwa da fitarwa, mai yarjewa da tabbatarwa, sayyidu sada. Kake Allahu, yake miftahu, sayyidu sada. Kake Rahamanu, kake Hannanu, kake Mannanu, yake Aminu, yake Mamudu, yake Makinu, kake Asamadu, Alwahidu, Almajidu, yake Hamidu, yake Mahamudu, yake Ahmadu, sayyidin sada. Kake Rabbu, shi kuma yake Abdu, shine Abdu, shine Abdu, shine Abdu ɗan Abdu, shine Abdu baban Abdu, shine Abdu kakan Abdu, shine Abdu zikan Abdu, shine Abdu mai Abdu, Abdu maganin Abdu. Tun kafin Abdu shi yake Abdu, kuma da Abdu shine Abdu, tun ba Abdu shine Abdu, bayan Abdu shine Abdu, saman Abdu sarkin Abdu, sirrin Abdu gatan Abdu, hasken Abdu inuwar Abdu. Abdu ba dai Abdu ba ya kai ya Abdullah, sayyidu sada. Allah dan annabi, Allah dan annabi Muhammadu, e Allah ka laddafa mana, Allah dan annabi Muhammadu, e Allah ka tausaya mana, Allah dan annabi Muhammadu, e Allah ka rangwanta mana, Allah dan annabi Muhammadu, e Allah ka gafarta mana, Allah dan annabi Muhammadu. Wai wa ayayya kai wa ya kai kamar ka a duniya, halittu kafa a san ka fa bare a samu kamar ka a duniya. E kai ke nan ƙwaya ɗaya, ma'aiki fitilar duniya. E gyara zama na Abubakar, ya Rasulallah, ya annabin girma, gaskiya mai gaskiya, bawan Allah alƙadiru. Wallahi kafi duniya da abin cikin tabo da siru. E wallahi kafi lahira da abin cikin tabo da siru. Iya ba a baga mu'azzamu, mai gidan Usman da Umaru. Annaban Allah tafi dai mu je na Khadijatu manzan rahama. Sannu annabi Muhammadu, sannu annabi Muhammadu, e kai ne e mabuɗi na ƙofofin mai rahama. Kuma kai rahama ce ga bayan Allah mai sama. Iya na Aisha annabi da na Faɗima ai mana rahamar girma, shugaban makusanta da masallata, sannan annabi. Ga baƙo kayi bai da komai sai kayi annabi. To ni ban sa in komai, kai kawai muke so annabi. Iya annabi Muhammadu, iya mai raba kyautukar girma. Allah mun yi tawassuli da ma'aiki baban Zahara. Ga mamoman durƙusa, ya ilahi gonka muke bara. To sirrin soyayya da Rasulallahi muke bara. E Allah ka ban dan annabi, Allah dan girman annabi, Allah dan isa ta annabi, Allah dan mutuncin annabi, Allah dan shiga ta annabi, Allah dan iya zancen annabi, Allah dan ƙaunar ka da annabi, Allah dan kunyar ka da annabi, dan daɗin zancen annabi, Dan tsarkin ƙirjin annabi, dan hasken ruhin annabi, Allah dan matan annabi, dan Nana Khadija ta annabi, Allah dan sahabban annabi, dan ƴaƴan ɗakin annabi, dan ƴaƴan ɗakin annabi, dan ƴaƴan ɗakin annabi, Allah dan faɗa mata annabi, Allah dan faɗa mata annabi, Allah dan faɗa mata annabi, dan Hassan da Husaini na annabi, dan Hassan da Husaini na annabi, dan Hassan da Husaini na annabi. Allah kalama in ce mana, Allah kalama in ce mana, Allah kalama in ce mana, sirrin soyayyar annabin girma. Shehu Barhama Allah ya saka ma, Abinda ka yi ne zan kwatanta ma, dan babu dama in yi ma abinda kai ma sayyidul kaunaini.
Wajo Allah da.
Ina malamai ga sarkinku, ina ɗalibai ga malaminku, Shehu Allah ya ba mu irin taku, albarkacin Shehu Tijjani. Sannan ka yarda jan Allah mai kira a so manzan Allah, wali jikan waliyullah in ya siga sai zamani. Kwaɗabul aka ɗaba sirrin ɓoye, Shehu Barhama sarkin sufaye, mai kwarjini mai halaye irin na ɗaka kan Tijjani. Kogi mai shayar da duniya, tauraro a dan samaniya, haske maganin duhun duniya, in ya shiga sai zamani. Bakin duhu ka tashi ga haske, ya bayyana kowa sansa yake, Ubangiji ka bar mu cikin haske na annabi kakan Tijjani. Haske maganin bakin duhu, ya haskaka ko ina babu duhu, ga haske ya zo in ya shiga sai zamani. Haskaka da hasken ƙaunarka, lamunce mana sirrin begenka, shayar da mu madadi na ƙaunarka, in ya shiga sai zamani. Agon faɗima ku ‘ya'yaye ne, agon annabi ku jikoki ne, agon rabbana tsarkaka ku ne, ahalal baiti sirrin rabbani. Zaɓaɓɓu daga Allah na so ku, ‘ya'yan faɗima na ƙara gaishe ku, ahalal baiti. Yau ga baƙonku yana yaban khalifan Tijjani. Wani kayan sai babbar dabba, to jaki ba zai iya ɗauka ba. Wallahi Shehu ya yi gaba a ba kamar sa a wannan zamani. An faɗa muku na gaba ya yi gaba, ko ƙurar sama ba a tadda ba, ka bar sarai dan ba za a samu ba irin si Shehu Gausi zamani. Kasuwa a kai maki dole, nan gani nan bari dole a ƙyale, wutsiyar raƙumi kan ai lallayi ta yi nesa ka je ka yi tunani. Shehu Barhama kai wandan ƙarfe ne, ba za ta yi a saka ba a yi zaune, a saka ka a tsaya ƙarya ne, na rantse da Allah rabbani. Shehu Barhama ƙaunarka baiwa ne, kuma sannan ƙaunarka haske ne, magana ce babu wanda zai gane sai almajirin Shehu Tijjani. Ka bi Allah duniya ta bi ka, ka zaɓi Mustapha man zaɓe ka, Allurar ruwa mai rabo kan ɗauka, Inyasi gausin zamani. A bi ku a dace da rahama, su ƙi ku su faɗa jahannama. Gaisuwa nake. Mu gaisuwa muke, ‘'ya'yan Faɗima, ‘ya'yan Aliyu zaɗin Rabbani. Haka
Halifa.
Allah saka. Baba Usmanu.
Ina Bafulatanin? Ina Fulanin suke? Fulani. Ban gan shi ba.
Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu. Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu.
Allahu, Allahu ya
Allahu. Gausu muimi mamma, yarda bo mi waramma, wangu gausu mi ma, gausu hokku mi hemma.
Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu.
Hoynu laabi ziyara, tunda kemmi bishara, gausu wangu jihara, fuko ngilmi mi ƴamma.
Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu.
Ɓesdu yidde cuɓaaɗo, kawlaaki yo caɗaaɗo, boɗɗo ɗon ɗo nulaaɗo, hanko ngilmi mi wamma.
Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu.
Allah ɓesdu karama, haade gausu bi'ama, ɓurbu ɓurɗo ɗo amma, ɗon to sirru fu amma.
Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu.
Allahu yidde maɗa heƴiyam, shahu maɗa tawiyam, gimɗi maɗa nafiyam, sey mi manta mi amma.
Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu.
Sannu gorko ɓaŋiiɗo, gerɗo Allah dariiɗo, shani Allah cutiiɗo, sirru Allah wi amma.
Allahu ya Allahu, Allahu ya
Allahu. Ɓurɗo worɓe suɓaaɓe, arɗo daɗɓe nanaaɓe, peero fulɓe ihaaɓe, yiɗɓe Allah ngaramma.
Allahu ya Allahu, Allahu ya
Allahu. Giɗo yeeso e bindi, wimo on daɗi daddi, sa'i bo geɗe cendi, gausu giɗɗo ma welma.
Allahu ya Allahu,
Allahu ya Allahu. Ibrahima daneejo, laɓɗo cuɓto waliijo, ammo mantumi bajjo, min no ngirmi mi yi'ima.
Allahu ya Allahu,
Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu.
Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu.
Alhamdulillah, barakallahu fikum. Akwai Shehu Abul Fatahi wanda ya zo daga Chadi, za a bashi ya gabatar mana da irin tsarabar da ya zo mana da ita a wannan farfajiyar albarka. Dr. Abul Fatahi.
A ba shi bane. Ina yake? Ya irin Chadi.
Dr. Abul Fatahi wanda ya zo na Gwange ko? Dr. Abul Fatahi in yana nan, yana nan?
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. برئت من الإشراك والشك والعجب بحب رسول الله في البعد والقرب. لا إله إلا الله، لا إله. سلمت من الأغراض، أخلصت وجهتي لربي وعني زال غيني مع العجب. لا إله إلا الله. وأمداه خير الخلق طه محمدا، وأمداه خير الخلق خادم بابه، ويذكر خروه وسره كذا قلبي. لا إله إلا الله. كفاني يا كوني شاعر الباب خادما بخدمات خير الخلق فارقني عيبي. لا إله إلا الله. فكعب وحسان نيلا كرامة بمديك يا مامون في الجار والغيب. لا إله إلا الله. وإني في الأرض الجالات والهوى لماديوه في آلات البسط والكرب. لا إله إلا الله. يبرد عني كل كرب وأنثني بجائزة عن أديها ينثني لبي. لا إله إلا الله. عليه صلاة الله النبي محمد ويذكرني المختار يا خادمهم لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ثم سلامه ويشكر سعي والمهيمن ليربي. لا إله، لا إله. عليه صلاة الله ثم سلامه ويزكيني المعمود بالمنحن العذب. لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ثم سلامه بها نبقى من بها صلاة بها نبقى من المصطفى القربي. لا إله إلا الله، إلا الله. عليه صلاة الله ثم سلامه من العبد إبراهيم للناصر الربي. لا إله. عليه صلاة الله ثم سلامه مع الأهل والأولاد والآل والصحب. لا إله.
Jarumi, Allah ya saka maka da khairan. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah akwai zawiyan Gwani Musa Bomari. Suna nan su ma za su ba mu minti 2. Idan ba sa nan, akwai Abdulkadir, Saidi Abdulkadir, who came from Lagos. He has a very short presentation. Saidi Abdulkadir, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا. وسماه للمؤمنين رؤوفا رحيما، ويصلي عليه في أدرته العليا وملائكته في كل وقت وحين.
وأمر المؤمنين أن يصلي عليه طبقا لقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على هذا الأبيب محمد وعلى آله وأزواجه وأصحابه الذين شهدوا الدين ورفعوا لواء هذا الدين العنيف، وهم الأولون الذين ضحوا نفوسهم في محبة سيد الوجود، حتى قال الله تعالى في شأنهم: الرسول أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم، إلى آخر تلك الآية. وفي موضع آخر حيث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ماله وولده ووالده. فقال عمر رضي الله عنه: أنا أحبك يا رسول الله فوق كل شيء إلا نفسي. فقال له رسول الله: حتى نفسك؟ فقال عمر: أنا أحبك فوق كل شيء حتى نفسي. وقال رسول الله: الآن تم إيمانك. رضوان الله على جميع أصحاب الرسول وكل من نهج منهجهم إلى يوم الدين، وبعد. وقبل الخوض في صميم كلامي، أحيي جميع الحاضرين والحاضرات الذين جاءوا من أماكن شتى خاص وداني، إحياء لهذه الجلسة الميمونة الفياضة وإلى هذه البقعة المباركة، احتفالا لمولد النبي الشريف التي أقامتها مرشدي ومربي العالم الرباني القطب الصمداني الجامع بين الحقيقة والشريعة الذي اختاره الله ليكون نبراسا للأنام والياقوتة بين الحجر، وفرد عصرنا الذي بخل الزمان أن يأتي بمثله، إن الزمان لمثله لشقي. وهو الذي شبه الرسول بكل أفعاله وأقواله، بيد أنه سمي بمحمد، وما لم يدرك محمد بن عبد الله سيد البشر فطوبى له فلينظر إلى هذا محمد بن عبد الله. ولم لا؟ فعز العبد عز مليكه، ولو صوروك في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب. أيا شيخنا الوقور، أبقاك الله وأيدك بالله بنصره، ولا لقيت ما بكيت درا. وإلى أعيان الجلسة الشيوخ الأفاضل الذين لا يسمعني الوقت أن أذكر اسمكم واحدا تلو آخر اعتبارا من بدايتكم فصاعدا، جزاكم الله عنا خير الجزاء. وإلى المستمعون الكرام رجالا ونساء كبارا وصغارا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألا يا رسول الله، يا أفضل الورى، السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا من ولدت الذي ما مثله من الأيام. السلام عليك في شهر الذي ولدت الذي ما مثله من الشهور. السلام عليك في عام الذي ولدت فيه الذي ما مثله من الأعوام. وقد لاح هلالك هلال ربيع الأول الذي فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وتم لنا السرور. أيا رسول الله يا خير الورى، كيف أحييك بعدما أوصفك الله بكل أوصاف الكاملة؟ وكيف أسلم عليك يا رسول الله إذ كان الله بنفسه يسلم ويسلم عليك في كل وقت وكل حين؟ وكيف أمدحك يا رسول الله بعدما مدحك كعب بن زهير ودثرته ببردتك الكريمة؟ صلى الله عليك. فليت أكون معك يا رسول الله في غار ثور، وليت أحمل وزرك يا رسول الله عند هجرتك من مدينة إلى مدينة. فليت تكون مع الأنصار حين يشيدون عند وصولك بالمدينة. فليت كيف لا أشارك في بناء مسجد النبي الشريف. ليتني، ليتني، ليتني. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نور الأزل.
الذي نورك أخرجت الدنيا من الديام. السلام عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا رسول الله.
Barakallahu fika ya Saidi Abdulkadir, Allah ya saka da khairan. Akwai muna da Zakiru Awwal daga zawiyan Shehu a Bagwani, zai gabatar mana da 'yar kasida a taƙaice. Saidi Zakiru Awwal.
A'a, ba sai na miƙe, ya haƙuri. A'a, ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri. لا إله إلا الله، يا الله، يا الله، لا إله إلا الله، يا الله، يا الله. الله ثقافة إبراهيم والعلم كله، مديح الإمام الهاشمي وفضله، ومن في ناج لله ودينه وليس سواه، إنما القول قوله. الله لا إله إلا الله. يا الله يا الله. بنى قبة الإسلام بالوعي داعيا إليه جميع الناس قد جاء مظله، قديمك هذا في بريز معوقا سوى ولد واد النقاتم وسلو. الله إلا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. يؤلل نفسا بالوصال فالله بوقت من الأوقات تنفك رجله، فالزمه الأيام بالصيد للنقاء فيقبلنا كل الفوائد أهل الله لا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. فقد طال أزلي عن وفود جنابه فيرى خير الناس من طال عذله، فأمشي إلى ذاك الجناب مؤبرا هديد وزال السقم أني وزله. الله إلا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. النبي فيجبي سقاما كلا أنه طبيبه، وجره واشتد في الجسم ويله، وفر اصطباري بعد طول تجلدي، وقد قرط الدم حقا ووبله. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله يا الله يا الله. ألا أن لطف الله ثم جماله لقد غامراني لا يرى أو شكله، يجي الآئدون لا يرون مشوشا، فقد غاب فرع السقم عنهم وأسلوا. الله إلا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. شرعت بزهالي وليس بحاجتي إلى الشر والتبيين ولا هل حلوا، معي ذكر مولانا الجليل جلاله، من الصادق المصدوق أحمد نقله. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله يا الله يا الله. بيوم يعتلو بجهارا وخفية دوام ومثل اليوم في ذاك ليل، فهل أبصرت عيناك أهل معيشة من الأرض فهو الحمد لله كله. الله يا الله يا الله لا إله إلا الله يا الله يا الله. رأيت رسول الله جارا ويقظة بباريس، هل ذاك المهال مهل، فشأنك خير الناس والخادم الذي لو زمن ما جاء مآصر فأظنه. الله يا الله يا الله لا إله إلا الله يا الله يا الله. فشأنك خير الناس والخاتم الذي فريدته حب الأمين ونفله عليه مع الأهل الكرام وصابي أنال أطاء منه قد طال زيله. الله إلا الله يا الله يا الله لا إله إلا الله يا الله يا الله.
Haka qadarihi wa miqdarihi alazim. Insha Allah za mu miƙa abin magana zuwa ga wakilan Shehu Abubakar Gwanimi su gabatar da tsarabar da suka zo wannan wajen. Amma kafin nan akwai Gwani Umar na Gwani Adam Gomari zai yi mana kasida ta minti 2 tabarrukan. Sai di Gwani Umar in yana kusa ya gaggauta fitowa saboda lokacin ya tafi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورضي الله عن كتب المكتوم الشيخ أحمد بن محمد التجاني وعن كافة خلفائه، ورضي الله عن سائر خلفائه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقنا إلى ذكر والحب. ذكر والحب أبالي سر هل بين هشائي تناسي حبيب الله عين الصفاء. عليه إلى ذكر والهب أهيم به إنهام غيري بزينب وتذكاره عندي على غذائي. عليه تركنا إلى ذكر والهب أهيم به ما يشدون تكنج ولي وله فيه بعيد فنائي. عليه صلاة ترقنا إلى ذكر والهب. إذا انصرف الوارون عن دفن جثتي بقيت به آية ليوم لقائي. عليه ثم سلامه صلاة ترقنا إلى إذا بدلوا بعد في القبر إنني بذكر رسول الله وقت سوائي. عليه صلاة ترقنا إلى ذكر والهب أنست به وادي كفاني جماله عن الغنية البيض وسط خبائي. عليه صلاة الله صلاة ترقنا إلى إذا جمعوا الأموال وافتخروا بها وفخري ومالي حب زيني ملائي. عليه صلاة الله ثم سلام حق قدره ومقداره العظيم.
Allah ya saka da khairan. Insha Allah za mu miƙa abin magana zuwa wajen Saidi Alhamid Gwani Abubakar Shehu Gwanimi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد أشرف الخلق على الإطلاق، صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Bayan mun yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki, kuma mun yi salati ga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda muka zo muka taru saboda farin cikin lokacin zagayowan haifuwarsa. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda ya cancanta a taru saboda shi, ba ma sai a shekara ba, duk kowane kwana, kowane awa, kowane minti, kowane saƙon. Musulmi ya kamata ya yi farin ciki da samun ma'aikin Allah, manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan shi mutum ne wanda Allah ma ya ce a duk duniya ko a cikin Ƙur'ani gaba ɗaya ba wani abin da an nakalto Allah yana yi in ba salati ga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Shi yasa Allah yana cewa cikin Ƙur'ani, "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Allah da kansa da mala'ikunsa gaba ɗayansu suna yin salati ga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah ya ba da wannan labari sai ya ce, ya kira muminai gaba ɗaya dukansu su ma su zo su kama salatin nan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana cewa cikin hadisinsa, "Man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashra, wa man salla alayya ashran sallallahu alaihi biha 100, wa man salla alayya 100 sallallahu alaihi biha 1000, wa man salla alayya 1000 zahamat katifuhu katifi ala babil janna." Duk wanda ya yi min salati so ɗaya, Allah zai mishi 10. Wanda ya yi min 10, Allah zai mishi 100. Wanda ya yi min 100, Allah zai mishi 1000. Wanda ya yi min salati 1000, ni da shi kafaɗa da kafaɗa za mu shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayan haka, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taruwan mun nan ba abin da muke yi sai yabon shi, kuma shi ma dama yababbe ne, abin yabawa ne. Dan Allah ma a cikin Ƙur'ani yana ta yabon shi, har Sheikhuna Sheikh Abubakar Almiskin yana cewa a cikin littafin shi, "Wa inni ara dhikra alhakima jami'ahu sana'an ala dhal abdi haqiq wa ansiti." Yace ni Sheikh Abubakar Almiskin ina ganin kaman Qur'anin ma gaba ɗaya kawai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne yake yi. Kuma bayan haka, idan kuma kace zaka ɗauka ɗaiɗaiku ne yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin Qur'ani, Allah yana cewa cikin suratul Sharhi, "Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak." Wannan ayoyin gaba ɗaya karara yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yi. Allah ya ce, "Alam nashrah laka sadrak, shin ba mu buɗe maka kirjinka ba ne yanda zai karɓa tuhaf ko nafahat daga Rab?" Hausa ba yare na ba ne, lallabawa nake, saboda haka idan na bata Hausa sai a yafe ni akan wannan. "Wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak." Da yake wajen kawai ne murur ne za a yi, kowa ma ya san abin da yake faɗa ɗin nan. Kuma mala'ika Jibrilu ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana cewa a cikin Qur'ani, "Wa rafa'na laka dhikrak." Shin ka san yanda Allah ya yi ya daga maka darajanka? Sai manzon Allah ya ce wa Jibrilu, "A'a, ban sani ba, ka sanar da ni." Sai Jibrilu ya ce, in ji Allah yana cewa, "Lan uzkara illa wa zikirta ma'i." A duniya nan ba yanda za a yi a kira Allah ba a hada da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfana. In ka ce la ilaha illallah, dole sai ka hada da Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ko a wajen shigan musulunci ne, sai ka hada da wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan duk wurare ne da Allah yana nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne, in ba da shi ba, ba yanda za a yi a samu shiga. Shi yasa Sheikh Yusuf bin Ismail Annabahani yana cewa cikin littafin shi Alfiya, "Huwa ba'da Allahi al-azim azimun duna adna maqamihi al-uzama'u." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan an bar Allah mai girma, ba wani abu mai girma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana cewa a can ƙarshe, "Man ata dakilan ila Allah min babin siwahu jaza'uhu al-iqsa'u." Duk wanda ya zo ya so shiga wajen Allah ba ta hanyar kofan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, Abin da za a yi mishi shine kora, za a kore ka ka kuma ba za ka samu abin da kake nema ba. To saboda haka a cikin Suratul Najm kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Allah ya rantse da tauraru, sai ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Kafiran Makka suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata ne ya same shi. Allah ya ce a'a, ba bata ba ne ya same shi, sako ne ya zo mishi daga wajen Allah. Wa ma yantiqu anil hawa, manzon Allah mutum ne wanda baya magana da son ran shi. In huwa illa wahyun yuha, in ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe baki, to wahayi ne daga Allah. To saboda haka wa'annan duk abubuwa ne wanda Allah subhanahu wata'ala yana koyar da mu ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai farin ciki da shi. Shi manzon Allah shine wanda Allah yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah bai aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba face ya zamo mana rahma. Kuma waɗansu ayoyi daban, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Da falalan Allah da rahamansa ya ce mai farin ciki, mai farin ciki da falalan Allah da rahamansa wanda shine manzo sallallahu alaihi wasallama ya fi mana komi. Abinda mun faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abinda mun yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi, jazakallahu khairan. Mun gode da wannan tsaraba da ka gabatar mana. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, akwai minti 2 in jarumi yana nan kafin mu ba Saidi Malam Hudu. Idan baya nan akwai Zakiru Mustapha, minti 2 za mu miƙa abin magana zuwa wajen Shehu Malam Hudu. Zakiru Gwani Mustapha.
Ina yake? Ina Malam Mustapha?
Allah, Allah, Allahu, illallahu, la ilaha illallah. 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 هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. الله، الله، إلا الله، لا إله إلا الله. الله، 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 إلا الله، لا إله إلا الله. هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله. بأفضل أرض الله أفضل مرسل، في أفضل يوم فاستبان كماله. قد اختير من كل العوالم أصله، كما اختير واختير لذاك فعاله. الله، الله، إلا الله، لا إله إلا الله. الله، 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 إلا الله، لا إله إلا الله.
Malam Hudu wanda ya zo daga Lagos ko? Dan yi baya kaɗan saboda ruwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفك لنا بها القطع وتغمرنا بالعطاء وتجعل أمام أمام لنا بها الخطى. جاي سيدنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أما بعد، Halaran shayyina Sheikh Muhammad Abdullahi Algwani, halaran dukkan manya da suke wannan wuri mai girma, halara ta Sharifi, jikan Sharifi, Sharif Abubakar Ramadan, da sauran dukkan shurafa da suke wannan waje, halara ta masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manya da ƙanana irina, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mune wa Allah madaukin sarki godiya da ya sake haɗa mu a wannan bagire mai albarka don jin albarka da rahama ta Ubangiji, wanda Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ai ban aiko ka ba face dan ka zama rahama ga dukkan halitta baki ɗaya. Ubangiji yana cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ka faɗa ma duk duniya baki ɗaya falalar da na ba su da rahamar da na ba su, da wannan ne nace su nuna farin cikin su, kamar yadda gashi nan shayhinmu ya tara mu don mu tanye shi nuna farin ciki da samun fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Da kansa sallallahu alaihi wasallam yana cewa anar rahmatul muhdat, ni ne rahaman nan da Allah ya baku kyautatta sallallahu alaihi wasallam. Gashi an tara mu saboda mu ji daɗi. Idan ana faɗin manzan Allah, masoya muna jin daɗi. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa yalumuna ni jahalan wa aiqantu anna man tajarra'a min mi'shari ma dhuqtuhu sabba. Yace a'a, wasu da ba su san menene wane ne Annabi Muhammadu ba, me soyayya ba, wai suna zargi na wai na cika son Annabi Muhammadu. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa wallahi da sun ɗanɗano ɗarin abin da na ɗanɗano a Annabi, su ma da sun samu abin da na samu na jin daɗi da kwanciyar hankali a janibi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, idan an ce ana maulidi na manzan Allah, masoya mukan ji daɗi da kowane irin taimako da gudunmuwa da ka bayar a san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu gwaggwaɓar rahama da taimako daga wajen Ubangiji. Wa kullu man jada bi shay li maulidil mukhtari ay karamatan li khairi hay fa innahu kaman wali. Saboda haka muna yi wa Allah madaukin sarki godiya, muna roƙo Allah ya raya mu a son manzon Allah.
Yi diwani mana ka gama rabon nan.
To.
Magana ta ba da haɗi ba, za ka ji daɗi ba. Ka mana diwani.
فآل النبي شهر قد أتى بالمخصص يا رمضان، يا رمضان. فآل النبي شهر قد أتى بالمخصص يا رمضان، يا رمضان. محمد عبد الله سر الممحص يا رمضان، رمان. لقد جل قبل الكون بالغيب وعده يا رمان، من بإذن وتشريف وسير الموكس يا رمان، رمان. تستر في الألباس فالكون كله يا رمان، رمان. مظاهر ألباس لهذا المخصص يا رمان، يا رمان. تطور في الأدوار إذ كان وحده يا رمان، يا رمان. تنكر عن عين البصير المفخس يا رمان، رمان. فآل الوصل المرحبا ثم مرحبا يا رمان، يا رمان. فآلا وسهلا مرحبا ثم مرحبا يا رمان، يا رمان. متى جاءنا المخصوص سري ومخلصي يا رمان، رمان. أهنئ نفسي ثم يومي وشهره يا رمان، يا رمان. كذا بلد كرم الصهو خير أخماسي يا رمان، رمان. وسيرا وعبد الله ثم أكلة يا رمان، يا رمان. أتركوا ما بالروح عين تشخصي يا رمان، رمان. صلاة وتسليم الإله بقدره يا رمان، يا رمان. على المصطفى والآل بل كل مخلص يا رمان، رمان. تذكرت من هو للورى كلهم كتو يا رمان، يا رمان. وهم خاجر والمصطفى الكرم يا كتو يا رمان، يا رمان. فهو تجلي الذات بل هو عينها يا رمان، يا رمان. فملكنا علي من هكذا ملكوت يا رمان، يا رمان. لذاك سرى والفرش موطئ نعله يا رمان، يا رمان. ومن خيبة قد سنا أن نخرت يا رمان، يا رمان. وسارى يشق الحجب دون مذاهبين يا رمان، يا رمان. ولا خادم إلا تسنى له لتو يا رمان، يا رمان. دنا فتدلى دون كيف فإنه يا رمان، يا رمان. تكاثر عن أذنك الجبروت يا رمان، يا رمان. فسر السر للسر بسر وحده يا رمان، يا رمان. فما سمى إلا الحق وسر له يا رمان، يا رمان. فيا لك من مرأى هناك ومسمعين يا رمان، يا رمان. كواو حبيب الله والرسل ما أوتوا يا رمان، يا رمان. فعينات من ذا وعينا كلمه يا رمان، يا رمان. وأين الذين جاء مسجده الفتو يا رمان،
يا رحمن عليه صلاة الله ثم سلامه. يا رحمن، يا رحمن بها يسهل الأرزاق والعيش والقوت. يا رحمن، يا رحمن عليه صلاة الله ثم سلامه. يا رحمن، يا رحمن فتشرق من أنواره قرنا ستو. يا رحمن، يا رحمن عليه مع الآل الكرام وصحبه. يا رحمن، يا رحمن صلاة من الرحمن والرحمة. يا رحمن الله يا رحمن يا رحمن.
Alhamdulillah. Allah ya saka maka da khairan Zakiru mai diwani. Akwai da za mu miƙa wajen Malam Hudu domin ya ƙarasa jawabinsa, da yake hayaniyar ta ɗan yi sauƙi. Za mu miƙa wajen a ƙara.
Alhamdulillah, mun ji yadda maulanmu wanda ya san waye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya shayar da mu yadda sallallahu alaihi wasallam, yadda haƙiƙatul muhammadiyya. Shehinmu ya kwararo muna bayani, sai dai ‘yan kaɗan ne su manya suke gane me suke faɗa ba. Mu ƙananan almajirai sai dai an yi mana fassara. To alhamdulillah, hasken nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mukan yi godiya wa Allah, musamman mu 'yan ɗariƙa ta Tijjaniya. Shi yasa za mu ga a kullum za mu ga waɗannan halarorin in mun zo wajen wazifa sai mu shigo ciki mu ƙare. In an zo za mu ga sallallahu alaihi wasallam, Maulana Shehu Ibrahim ya ba mu labari da Ubangiji ya yadda shayi ya fassara kuntu kanzan makhfiyan lan urafa fa ahbabtu an urafa fa khalaqtu khalqan fa ta'arraftu ilayhi fa bi arafuni. Shayi ya gangaro da bayanin sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuntu nabiyan arifan bi nubuwati wa risalati wa adamu bainal ma'i wa tin la adama wala ma'a wala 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 dai har zuwa ƙarshen walwalewa. To za mu ga in mun zo wajen wazifa, za mu ga in mun zo jauhara, waɗannan halarori hijaban nan 12 wanda sallallahu alaihi wasallam ya zauna cikinsu lokacin da Allah ya so ya bayyanar da hasken. Za mu ga hijabi na farko ya zauna shekaru 12,000, na biyu shekaru 11,000, na uku shekaru 10,000, 9,000, 8,000, 7,000, 6,000, 5,000, 4,000, 3,000, 2,000, 1,000. Yasa za ka ga cikin jauhara za mu karanta jauhara 12, ana yi maka ishara da waccan halarar ɗin. Yasa za ka ga cikin jauhara gaba ɗaya ba suna, kawai ana maganar haske ne. Allahumma salli wa sallim ala ainin rahmati, ainin rahmatin rabbaniya wal yaqutatil mutahaqqiqatil ha'itati, har zuwa ƙarshe. Za ga wa nur wa nur wa nur, ai ta faɗa har zuwa ƙarshen salatan tu'arrifna biha iyahu. Babu suna, babu suna, sai dai ana maka ishara akan wancan hasken nan sallallahu alaihi wasallam, wanda hasken nan shine ya fito ya zama abin da ya zama, aka halicci duk abin da aka halitta da shi. Wannan hasken yana haskensa aka halicci da sammai da ƙasai da arshu da kursiyu da aljanna da wuta da mala'iku da kamar yadda shi radiyallahu ta'ala anhu yayi bayani. Hasken nan har wa yau yana nan, bai san an yi ba, shi yasa ya zama nurul mudalsami. Yasa za ga ƙarshen jauhara, Allahumma salli wa sallam ala dal'atil haqqi bil haqqi kanzil a'zami, kanzil a'zami ifadatika minka ilayka ihatatin nuril mudalsami sallallahu alaihi wa ala alihi salatan tu'arrifna biha iyyahu. To wannan hasken Kamar yadda Imamu Jabir ya tambaye manzon Allah, ya ce, ma awwalu shay'in khalaqahu Allah, me farkon abin da Allah ya halitta? Sallallahu alaihi wasallam ya ce, nuru nabiyyika ya Jabir, hasken annabinka ne Allah. To wannan hasken shine da Allah ya ga dama aka ɗauko shi aka sa tsatson Annabi Adamu, ya ta gangarowa, ya ta gangarowa har ya zo wajen Saidina Abdullahi. Amma duk inda ya shiga ba, babu irinsa a duniya, ko a tsatso ko a mahaifa. Tunqalu min salibin ila rahimin idza mada alamun ba da tabaqu hatta tawa baituka almuhaymin min khindifa aliya tahta nutuqu wa anta, har zuwa ƙarshe, sallallahu alaihi wasallam. To wannan hasken shine, ‘yan uwa, sallallahu alaihi wasallam, idan ana maganarsa ba a maganar wani. Kamar Allah na son ya gaya ma mu halitta baki ɗaya cewa abin kallonsa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin mamaki, ‘yan uwa, manzo Allah ya wuce hankali sai dai imani. Ubangijin da ya halicce shi yake cewa aikinsa yanayi wa Annabi Muhammadu salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ya ce da girmansa da zatinsa da tsarkinsa yana yi wa Annabi Muhammadu salati. Ba ya yi ba, ba zai yi ba, yana yi. Ubangijin da baya da farko, farkonsa baya da farko, ƙarshensa baya da ƙarshe, yaushe ya fara, yaushe zai ƙare? Ya sa mala'ikunsa duka su yi ta yi, ya gayyaci muminai mu zo mu yi ta yi mawa Annabi Muhammadu salati. Kai, hankali an wuce shi. Duk mai auna manzon Allah da hankali ragagge ne. Abin da ya sa kafirai da munafukai suka tsaya inda suka tsaya, suka yi ta komawa baya kenan, saboda suna ganin Annabi Muhammadu kamar mutum ne ɗan uwansa. A'a, Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaqut bainal hajar. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari, sirf al haqiqi wa rabbi Taha sammahu, sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ne masa salati, ya sa mala'iku suna yi, ya ce muminai mu zo mu dinga yi. Me yake nufi da mu? Ka ji abin mamaki, da za ka yi wa Annabi salati irin naka wanda ya burge ka, ka yi mai ɗaya, Allah zai yi ma irin nashi 10. Idan ka yi 10, Allah zai ma 100. Idan ka yi 100, Allah zai ma irin nashi 1000. Idan ka yi 1000, duk mai yi wa Annabi Muhammadu salati 1000 a kullum ya wuce duniya, ya wuce lahira, bukatunsa kowace irin buƙata sai dai ya duka ya ɗauko, ya wuce wahala duniya da lahira. Shine ma'anar wanda ya yi mini salati 1000, kafaɗa ta da tashi za mu wuce mu shiga mai aljanna. Ai aljanna babu bakin ciki, babu damuwa, babu tashin hankali, kwanciyar hankalin ne. Ana yi maka ishara ka so Annabi, ka yi wa Annabi salati, ka ji ba abin da kake so kamar Annabi, dukkan gabanka ya zama na babu wani aiki sai salatin Annabi. Dukkan motsinka Annabi, kawaicinka Annabi, tunaninka Annabi, cinka Annabi, shanka Annabi, zamanka Annabi, tashinka Annabi, kwanciyarka Annabi, kai kawanka Annabi, aurenka Annabi, firarka Annabi. Ka ga me Allah zai yi maka a rayuwarka. Mu duba shayhinmu, soyayyarsa da Annabi. In ka zauna da shaihi, za ka ji Annabi, za ka ji Annabi. Ya faɗi Annabi har ya zama Annabi. Da ka gan shi ya ka gani, me aka rasa? Saboda haka hannunmu mai sanda, kowa ya ji ba abin da yake sai so sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa, shugabanci, in an ce shugaba to Annabi Muhammadu ne. In an ce kyau, shine gaba. Ɗan Adam na son ya ga abu mai kyau. Wa ajmalu minka lam tara qattu aynin, wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Hassanu ya kalli manzo Allah ya ce, kai, Allah ya yi ka da kyau, sallallahu alaihi wasallam. Mata suna ta haihuwa, da waɗanda suka yi a baya, da waɗanda za su yi yanzu, da waɗanda za su zo, wallahi babu matar da ta taɓa haihuwan irinka, ba za a haifi irinka ba. Kyakkyawa irinka Allah bai yi ba. Allah ya halicce ka kamar fiye da yadda kake so, sallallahu alaihi wasallam. Da kansa yakan duba madubi ya ce, Allahumma kama ahsanta khalqi wa ahsin khuluqi. Allah, yadda ka yi ni kyakkyawa, Allah ka sa ɗabi'una su fi haka kyau. Wa innaka la'ala khuluqin azim. ‘Yan uwa, annabawa da manzanni, halittu gaba ɗaya, in ba a san waye annabi ba, ana taro na murnar annabi, ga mu ‘yan kaɗan ne muka taru a nan, miliyoyin mutane suna bacci, ran tashin alkiyama me yasa za a taru? Duk wanda kake ji gwaninka, kamar yadda wasu sahabban manzan Allah yana zaune a cikin gida suka shigo masallaci suna jiran fitowar manzan Allah, sai wani ya ce, kai, ina da gwanina Annabi Adamu, inna Allah astafa Adama, yayi ta maulidin Annabi Adamu, manzan Allah na ciki yana jin sa, yana saukewa sai ɗaya ya ɗauki Annabi Nuhu ya sauka, yana saukewa ɗaya ya ɗauki Annabi Ibrahim, yana sauka ɗaya ya ɗauki Annabi Musa, ɗaya na sauka ɗaya ɗauki Annabi mu Isa. Sai manzo Allah ya fito ya ce, na ji abin da kuka faɗa game da Annabi Adamu da Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, gaskiya ne abin da kuka faɗa, amma ni kuma Habibullahi, ni masoyin Allah ne, ni masoyin Allah ne. Kai me baka iya ba masoyinka, balle Allah da yayi soyayya, yayi kowa, yayi komi, yayi Annabi Muhammadu makansa. Kai ka ji abin da Allah ya ce, shi salati yake wa Annabi Muhammadu, kenan Allah ya yi Annabi Muhammadu makansa, sauran kuma kowa ya yi ta kansa. Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun, amma man rama zalika safihi fa hu sifatun shabbahatuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibhi al-Mustafa ghairu ainihi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi Muhammadu ba a yi ba, ba za a yi irinsa ba. Wannan ko zai tabbatar. Annabi ya ce Adamu wa man dunahu tata liwa'i wala fahar. Annabi Adamu da duk waɗanda za su zo bayansa aka faɗa ɗin nan, wallahi gaskiya ne, haka suke. Amma za ka gan su ran tashin alkiyama ina a ƙarƙashin tutata. Kaman Allah na son ya gaya muna halittu waɗanda suka wuce da waɗanda muke nan da waɗanda za a zo ran tashi alkiyama, za a tara kowa da komi a waje ɗaya, don Allah ya nuna cewa ina wani banda Annabi Muhammadu. A ɗunguma a je wajen Annabi Adamu ya ce ina wane ni? A zo wajen Annabi Nuhu, Annabi Musa, Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa. Ha wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullah akrim bihi aina. Ranan kowane annabi ana zuwa ya ce ta kansa yake yi. Ana zuwa wajen Annabi Muhammadu ya ce ana laha, yau kam sai ni, yau kam sai ni, in ji sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah zai yi sajada, Ubangiji ya ce a irfa ar'asak wasal tu'ta washfa tushaffa. Yau kan ba ranar aiki ba ne, yau zan nuna mu halitta waye kai, yau zan nuna mu kowa menene so, meye soyayya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saboda haka a ranar Allah zai baje kolinsa ya ce masa, ni kam abin da nake so ta da kanka, me kake so a yi? Duba daga nan, ha'ula'i ilal jannati wala ubali wa ha'ula'i ilal nari wala ubali. Allah zai ce daga nan a wuce da su aljanna, babu hisabi, babu iqabi, kuma kar a tambaye shi komi. Me yasa? Saboda yau zai nuna ma mutane, zai nuna ma halitta tsantsan tsabar soyayya da yake wa Annabi Muhammadu. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Manzo Allah ya ce la arda wa wahidun min ummati fin nari. Ni kam tunda Allah ya ce sai yadda na so, wallahi ba zan yadda ɗaya daga cikin al'umma ta ya shiga wuta ba. Sallallahu alaihi wasallam zai zo ta haunan al'arshi, an yaminin Rahman wakilta yadaihi yaminun, yana tsaye a kofan wuta bayan an sa ‘yan aljanna aljanna, an yi ceto, an yi ceto. Manzo Allah zai dinga ceton na cikin wuta, a yi musu wanka a kai su aljanna. Me yasa? Ɗan gaban gata, ɗan gata, ɗan gaban lelen Allah. Allah ya ce sai ya yarda da shi sallallahu alaihi wasallam. Annabawa da manzanni kowa na nafsi nafsi, manzo Allah zai zo, kowa yanzu ya dawo sai Annabi Muhammadu. Ranan Ubangiji zai ce ainal mutahabbuna fiya, ina waɗanda suka yi soyayya a duniya dan ni. Soyayyarwa, soyayyarwa. Kai Allah ya raya mu a son manzan Allah, Allah ya kashe mu a son manzan Allah, Allah ya tashe mu a son manzan Allah. Kai ƴan uwa, wanda ya rasa son manzan Allah yayi hasara. Wata rana manzan Allah yana zaune, sahabbai na tambayansa
Me za su yi su je aljanna? Manzo Allah na ta kwaɗaita musu. Wani ya ce me zai iya kai shi wuta? Manzo Allah ya faɗa yayi ya kiyaye. Sai wani majzubi ya ce manzo Allah, wai yaushe za a yi tashi alkiyama mu je mu huta? Manzo Allah ya ce a kai mai gaba ɗaya. Waɗannan na tambayan abin da za su yi aiki da zai kai su aljanna, waɗansu nan na tambayan abin da za su yi da zai kai su wuta su kiyaye. To kai me ka tara da kake neman a tashi alkiyama ka je aljanna? Ya ce ban yi sallah mai yawa ba, ba wani aiki da na yi mai yawa, amma akwai wani abin da na tara a zuciya, shi ne son Allah da manzansa. Manzo Allah ya ce a tashi alkiyama yanzu, almar'u ma'a man ahabba. Kai mutum za a tada shi tare da masoyinsa. Mun shaida muna son Annabi Muhammadu, mun yi mashayin mu shaida duniya da lahira masoyin Annabi ne. Allah ya raya mu a san manzan Allah tare da shi, mu rayu a haka, mu mutu haka, mu tashi a haka. Ban ji kun ce amin ba. ‘Yan uwa, idan sandararren abu ice, kututturin ice na dabino wanda ya mutu an sare shi, ya zama ya manzan Allah ya taka shi, yana jin daɗi, ya nema itacen duniya alfahari da mutanen duniya alfahari cewa manzan Allah ya taka shi. Manzan Allah aka gina mimbari na laka, manzan Allah ya je aka ji yana nishi, me yasa, me yasa ka nishi? Manzan Allah yana rungumansa, rabuwa da masoyi. Idan dutse zai so manzan Allah, manzan Allah ya ce Uhudu jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Dutsen Uhudu dutse ne da yake son mu muke son sa. Kai ka ji fa ɗan uwa, wanda ya fi ka san Annabi ya fi ka ko a duniya ko a lahira, bari dai sai an je lahira. Kai Allah ka sa mu tabbata cikin masoya Allah, cikin mu wanda kai ba dai cikin mu ba. Allah in ka kaddara a ciki ko masoyanmu waɗanda matansu suna da cikin ‘ya'ya waɗanda za su fi Annabi, Allah ka sa a yi ɓarin cikin nan. In an haife su Allah ka kashe su, kar su girma su zama makiya, Allah ka kashe su. Mu kam da mu da masoyanmu da zuri'anmu ka yi mu masoyan Annabi, ka mu rayu a haka, mu mutu haka, mu tashi a haka. Ban ji kun ce amin ba. Maulanmu Shehu Ibrahim, Maulanmu Shehu Ibrahim ya ce hawal Mustafa al-Mukhtari khalata mudmari wa kulli wa juz'i fa huwa sirri wa mazhari. Soyayyar Annabi Muhammadu ta game ni gaba ɗaya. Khalata mudmari, ta haɗa zuciyata. Maulana Shehu Ahmad Abul Fati yake cewa inna fi sadri qalban wa fil qalbi fu'adan wa fil fu'adi sirran wa fil fu'adi damir wa fil fu'adi damiran wa fil damiri sirran wa fil sirri ana. Cikin sadru akwai kalbu, cikin kalbu akwai fu'adu, cikin fu'adu akwai damiru, to cikin damiru akwai sirru, cikin sirru akwai ana. Lidhaka sara fa sirrun sara fi sirri lisirri wahdahu fama thamma illa alhaqu wa sirru wa sirru. Yanzu shehu ya gaya muna, kai Allah ka raya mu cikin wannan sirri. Walima la wa ainil yawma ainu Muhammad, me yasa? Sara sirruhu, sara sara sirruhu fi haikali wa ruwa'i. Allah ya yi muna wannan albarkar Shehu Ibrahim, Allah ya yi muna haka albarkar Maulana Shehu Muhammadu Abdullahi. Ai kun ji Muhammadu Abdullahi dole ya zama babba. Muhammadu Abdullahi, wannan sirri Muhammadu Abdullahi, la haula wala quwwata illa billah. Saboda haka ni ce aka yi dan yi shimfiɗa, na shimfiɗa. Kun san in shehi na nan ban iya magana, wani sirri ne ya ja ni na ɗan yi magana. Allah ya raye mu a haka, Allah ya kashe mu a haka, Allah ya tashe mu a haka, ya bar masoya na Annabi, tsaba sirrin soyayyar Annabi Muhammadu. Allah ya muna haka. To Shehu Ibrahim ya ce halata mudumari fa kulli. Shehu Ibrahim ya ce duka duka na wa juz'i, kowace gaba cikin jikina, inji Shehu Ibrahim, da za ka cire ta, ka san me za ta nuna? Muhammadun Rasulullah. Wani wali ya yi wani abu sai aka daddatsa naman shi, malaman shari'a suka ce ya halatta jininsa a zubar. Ana daddatsa shi, jininsa duk inda ya tsargu sai yana rubuta la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shehu Ibrahim ya ce da za a cire nawa zai dinga rubuta Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah.
Idan mutum ya ce la ilaha illallah, ai suna nan da yawa, kuma wuta za a kai su. God, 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 God. Me yasa za a kai su wuta? Babu Muhammadun Rasulullah. Duk wanda kaji ya ce Muhammadun Rasulullah, la ilaha illallah ta zo. Allah ya muna haka. Fa huwa juz'i ke ce idza da'a daw'ul badri miltu li zikrihi. In hasken wata ko na rana ko wani ko me ya haska, kawai ni sai in karkata kawai. Dama man Shehu cikin abubuwan annabi yake darensa da rana, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka me yasa Shehu ya zama abin da ya zama, in ji Shehu ya ce saboda me aiki na dare da rana shine manzon Allah, salatan wa madahan minhu qad sirtu jailaman. Saboda haka na dan shimfiɗa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi qadar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alhamdulillah.
A sai di Malam Hudu kenan, Allah ya saka mishi da alheri. Lokacin muna maulidi mu kaɗan, in 12 ta wuce aka bashi lasifika, to sai gari ya waye. To yanzu akwai masana wanda sun yi katutu a nan, saboda haka ya takaita, Allah ya saka mishi da alheri. Akwai Zakiru ɗan yaya zai mana yabo na minti 2 a wannan wajen. Bismillah.
محمد كل ما أمسنا عليهما له غير هذا من معاني الحقيقة، صلاة وتسليم عليه وآله بأزمات رب العبد في كل لمحة، وماذا خلا خلاك كل الخليقة، عزيزا تعالى الله عن كل إلتي، هو العبد كل العبد حقا ولم يكن لربي عبد الغير محمود إذنتي. فإن كنتم أين البريات كلها يكن لكم المسكين أزبو بقولتي، وكل البرايا إن رأيتم حقيقة ترى الكل وصف العبد منه تجلاتي. وإني على الذكر الحكيم جميعه ثناء على ذا العبد حكيم وأنستي، وقبلية الذكر الحكيم تبينت بما في كتمنا في الزبور فجنبتي. وأول.